عامدا.
Da mutum zai bar bayyana karatu da gangan inda aka ce ya bayyana, kama a sallan magarba, da gangan sai mutum ɗiye karatu a rakawoyin uku a ɓoye ba da mantuwa ba, ko a sallar asuba da gangan ya yi karatun a ɓoye bai bayyana ba.
فقيل يستغفر الله تعالى.
To wasu malaman suka ce to abin da ya kan ya aikata abu mummuna ƙwarai, amma ba za a yi magana akan sallarsa ta inganta ko bata inganta ba, domin ba wani abu da ba za a ce sake sallar nan ba, ba kuma za a ce jabru ba, ba za a ce sake sallah ba, saboda abin da ya bari ba rukuni ba ne. Barin rukuni abin da yake shishike abu shi yake kawo faduwarsa ko? Ahan, shishiken abu rukuninsa shine in an bashi sai abin ya faɗi, duk abin da yake bai da shishike ba abin da ya riƙe shi sai ya faɗi. To wannan ko ai an ce ba rukuni ba ne, bayyanawar ba rukuni ba ne, ko ɓoyewar ba rukuni ba ne. Kuma shi ba zai sujjada rafkanuwa ba, saboda ai sujjada dama an kiranta ta rafkanuwa ta mantuwa, shi ko nan ba da mantuwa ba ne, da gangan ne. Shi yasa abin da ya rage kawai a ce ya yi sai ya istighfari, sai ya nemi gafara Allah saboda ya munana, ya aikata abu maras kyau ƙwarai, sai ya nemi gafarar Allah, amma ba za a ce masa ya sake sallah ba, ba kuma za a ce ya sujjada ba.
ولا شيء عليه.
Ba komai a kansa.
وقيل تبطل صلاته.
Wasu malaman ko suka ce a ai wannan abin da ya meye manufarsa? Manufarsa in aka yi tunani wulaƙanta addini, domin a ce ga yanda za ka yi abu kana da damar kai, ba mantawa kai ba, ka ƙi da gangan, to ka wulaƙanta wanda ya baka wannan umarnin. Wanda ko ya wulaƙanta da addini kuma ai wannan matsayinsa ma ya haura ma matsayin a ce kawai iyakarsa ma ɓata addini, ɓata sallah ko. Wani ƙaunin aka ce sai sallarsa ma ta ɓaci, sallar gaba ɗaya ta ɓaci kenan, saboda me? Saboda duban wulaƙancin.
من التهاون بالسنن.
Domin wannan wulaƙantawa ne da sunna, ya wulaƙanta da sunna, wanda ko ya wulaƙanta da sunna ya wulaƙanta da wanda ya ce ya zo da sunna. Wanda ya ce ya zo da sunna ko annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ko bai faɗi haka ba sai da umarnin Allah. Man yuɗi rasula faqad da Allah, wa in tudi'uhu tahtadu. Ashe duk wanda yake ya bar bin annabi ya bar tafarkin shari'a, domin cewa aka yi sharaɗin dai ku shari'a ku ba annabi. To
كما تهاون بالفريضة.
kamar ta hawan, kamar yadda yake wulakantawa bil farilati da farilla, wato wanda duk ya wulaƙanta da sunna, ai wulakantawa tasa da sunna abu ne mai sauƙi ya sada shi ma zuwa ya wulaƙanta da farilla, tunda dai asalin umarnin dai daga waje ɗaya ne. Wanda ya umarni da farillan nan shine ya umarni da abin da yake sunna. Ashe wanda ya wulaƙanta da sunna abu ne mai sauƙi kuma ya koma wulakantawa ma da farilla. Shi yasa kenan ashe wanda yake ya saba da gangan ya bar zuwa da sunna daga sunnonin sallah da gangan, sai a ce sallarsa ta ɓaci kenan.
الخامسة.
A sunna ta biyar daga sunnonin sallah.
كل تكبيرة.
Dukkan kabbara, kowace kabbara daga kabbarbarin sallah sunna ce.
ما عدا تكبيرة الإحرام.
Banda kabbara harama. Kabbara harama ita wannan farilla ce, domin ma ba a shiga sallah sai da ita, wata harimu hatta Kabiru. To amma bayan ita kowace kabbara daga kabarbarin sallah to sunna ne.
السادسة.
Sunna ta shida daga sunnonin sallah.
إلى التاسعة.
Zuwa sunna ta tara, wato a nan an haɗa da ta shida da ta bakwai da ta takwas da ta tara. To zama na farko.
الجلوس الأول. فيما فيه جلوسان.
A sallar da yake ake mata zama biyu, kamar duk sauran salloli guda biyar in ban da sallah asuba. Duk sauran sallolin nan kowace ai da zama biyu, sallah asuba ce kawai mai zama ɗaya. To duk sallolin nan da azahar da la'asar da magarba da isha, zaman nan na farko don karanta tahiya sunna ce ƙaƙƙarfa.
والتشهد الأول.
Da kuma tahiya ta farko ita ma sunna ce ƙaƙƙarfa. Wato zaman na farko shine sunna na shida, a tahiyar ta farko ita ce sunna ta bakwai, zaman tahiya ta biyu kuma ita ce sunna ta takwas, zaman kuma dan karanta ta shine na tara, sunna ta tara kenan. Su ne da aka hada aka ce sunna ta bakwai, ta shida zuwa ta tara. To
بلفظ الوارد فيه.
a ita ko tahiya an sunnanta a zo da ita da lafazin da yake ya zo a cikinta, lafazin da yake an zaɓa a masabar Imam Malik.
Lafazozin tahiyya wanda yake an riko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa ƙwarai, ba ɗaya bace, ba biyu bace, ba uku ba, sigogin tahiyya kuma da yawa a cikinsu sun inganta ƙwarai. Illa iyaka wato malamai, manyan malaman nan wajen wadda suka zaɓa sai zama an samu saɓani tsakaninsu. Mu dai a masaba mutum Imam Malik ya ce ai duk abin da yake sai da aka gama aka yi shi ya fi abin da mutum ɗaya, duk ƙarfin na mutum ɗayan nan kuwa abin da yake sai da aka haɗa aka yi shi ai ya fi ƙarfi daga abin da mutum ɗaya ne ya yi shi ko ya zo da shi. Ya ce to wannan ta da yake an ruwaito daga Sayyidina Umar, tun da Sayyidina Umar sai da sahabbai suka taru sun kewaye shi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kan mumbari ya karanta tahiyyan nan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya musu tahiya ga siffar tahiyar, kuma sahabban nan suka ji suka yadda, ashe ya nuna wannan tahiyar ta Sayyidina Umar wadda aka ruwaito daga Sayyidina Umar ta fi kowace tahiya ƙarfi. Shi yasa a masabar Imam Malik sai aka riko da ita. Amma a masabar Imami Shafi'i kuwa su sai suka zaɓi Imami Shafi'i shi da kansa sai ya ce shi kan a iyaka bincikensa da fahimtarsa bai ga wata tahiya wadda yake ta zo ta fi inganci ta fi tarawa ba fiye da tahiyar da yake an ruwaito daga Abdullahi Abbas. Shi yasa shi a wajensa sai ya zaɓi tahiyar Abdullahi Abbas, ya ce wannan ita ni na zaɓa saboda fahimta ta da abin, amma ban fai suka ba, in ji shi Imami Shafi'i, ban fai suka ba kan wani wanda ya ga watanta tafi ya ɗauke ta, ga wadda ni na ga tafi na ɗauka, amma duk wanda yake ya ga wata tafi daga wannan to ya ɗauka. A Imam Ahmad ko da Abu Hanifa da malaman hadisi ma da yawa su sai suka zaɓi tahiyar Abdullahi Mas'ud ta yadda aka rawaito daga Abdullahi Mas'ud, saboda wato ko ba komai a wajen inganci ta fuskar ruwaya ta ɓangaren ilimin hadisi kamar tafi kowace ƙarfi, saboda akalla kaga Buhari da Muslim ma sun ruwaito ta ko ta Abdullahi Mas'ud, ko bayan su mutane a malamai da yawa sun ruwaito ta. To wajen Imam Ahmad shi sai zaɓi wannan tahiyar ta Abdullahi Mas'ud, haka ma wato a masabar Abu Hanifa sai suka zaɓa. To mu dai a masabar mu a zo da tahiyar kanta sunna ne, to a zo da wannan sigar wasu sun ce sunna ne, kamar yadda shi nan mai littafin mu ya tafi akai da ya ce bilafzihi, a zo da shi fa da lafazinsa wanda yake ya zo sunna ne. Wasu ko suka ce a'a, a zo da wannan lafazin mustahabbi ne, wanda a maimakon ya zo da wannan lafazin wannan ruwa ta Sayyidina Umar sai ya kawo ruwayar Abdullahi ibn Mas'udin, ko ya kawo ruwayar Abdullahi ibn Abbas, ko ya kawo ruwayar Aisha, ko ruwayar waninsu, shikenan ya zo da tahiya kuma bai tauye wata sunna ba, ya tauye abin da yake mustahabi ne kenan kawai. Amma in an tafi kan cewa sunna ne, to wanda zai zo da tahiyar Abdullahi Mas'udin masalan sai a ce ya zo da tahiyar amma fa ya bar sunna, saboda bai zo da ita da lafazin nan na ruwayar Sayyidina Umar ba. To wa lafzu, lafazin ruwayar wadda yake ita ce aka karbo daga Sayyidina Umar shine
وهو التحيات لله.
Attahiyatu lillahi, wato wa lafzuhu din yana nufin lafazin kansa sunna ne, lafazin tahiyar kansa sunna ne. Wa huwa lafazin ko shine attahiyatu lillahi,
الزاكيات لله،
azzakiyatu lillahi,
الطيبات الصلوات،
at-tayyibatu salawatu lillahi. Wato ayyuka duk da bawa zai yi na biyayya ga Allah a iri uku ne, za a duba a ga iri uku ne. Akwai aiki dai wanda yake na zuci, wanda daman shi wannan babban abin da ake duba dai a ciki ya zama ya nufi Allah da shi, domin Allah subhanahu wata'ala ba ruwansa da duk wani aiki da kai ba shi ka nufa ba, ana a ganin shuraka'i yanda Allah ya faɗa. Kuma duk aiki da bawa zai yi a wajen Allah ba kamar sallah. Shi yasa wato ya zamo a kafin mutum ya fita daga sallah aka ce sai ya kawo wani abu wanda shi da kansa zai ikirari, zai zamo ya zamo tunatarwa fa gare shi kan abin da ya yi a baya. Shine wannan matsayin tahiya, daga nan kuma har matsayin sallama, wanda daman matsayin yin sallama ma ta fita daga sallah ai a matsayi ne babba, inda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala yake cewa haratu salami haratun a gafala hal kasirun minan nasi. Harar sallama hara ce mai girma, amma mafi yawan mutane ba su san matsayin wannan ba.
Shi yasa mutum ma sai ya sallar ya zo ma matsayin sallama kawai shi Allah Allah yake ce assalamu alaikum, ya gama sallah ya fita ya aje wani nauyi. Amma wata halara ce babba, abin da yake ya kunsa ma'anar da take ciki tun daga farkon mutum ya fara karanta tahiyya har zuwa ya ƙara shi ya kai ya sallaman nan, halara ce babba. Shi yasa a sallar da take ake tahiyya biyu, wato mutum ya zo da raka'a biyu sai ya zauna ya tabbatar wato kamar ya kai wani matsayi ne, kamar yadda aiki na duniya misalin za a ce to in an yi aiki an fara aiki an kai wani matsayi a tsaya a cikin a bincike a ga an tabbatar da abin yayi sannan a ci gaba. To sai aka shar'anta wannan a zauna a tahiyyar ta farko cewa mutum ya tabbatar fa da abin da to in yi a wannan halin sai a ce an masa izini, tunda kai ka tabbatar da cewa ka cancanta ka shigo wannan halara ta Allah subhanahu wataala, to amma izini ka tashi ma ka ƙara zama a halara, ka ƙara zuwa da wani abu a wannan halin. To ba mutum ya gama kuma ya ƙarasa in kamar sallar magarba ce ya kawo raka'a ɗaya, to sai ya sake zama a sake duban aikin gaba ɗaya, ya tabbatar da cewa to duk a wannan halin sallar dai duk wani abu da yake zuciyarsa kan Allah kawai ya sa, bai bar wani abu ya shiga zuciyarsa ba. Domin wasu malaman da yawa yadda suka fassara dama wa annal masajida lillahi, wakacin duk da za ku yi sallah fa wakaci ne na Allah kawai, fala ta duma Allahi ahada, kar ku bar wani abu ya shiga zuciyarku a sannan ya zamo shi kuka fuskanta. Duk wani abu da yake ya shiga zuciyarku a sannan kamar kun fuskance shi ne, kuna jawo shi ne, to kar ku nemi jawo komai a wannan halin. Masjidin ya zamo wato kamar sunan zamani ne, sunan zamani ne. Duk zamanin fa da za ku yi sallah ko ku ƙyale sauran duk zamanan ku, an muku izini ku je ku yi duk harkar da za ku yi wadda yake dai shari'a ta yadda da ita. To amma lokacin da kuka zo sallah to duk harkokin ku fa do Allah ku yanke abin da yake lalle akan ku, ku yanke ya zamo Allah kawai kuka fuskanta a wannan lokacin, ba wani tarayya ga Allah a ciki. To a kenan a haƙƙin wanda duk zai zo da sallah ya zamo zuciyarsa Allah ne kawai a ciki, azzakiyatu lillahi kenan. To kuma aiki na farko kenan na bawa, aiki na zuci, wanda shine ma muhimmi wanda aka fi duba fiye da kowanne. To bayan aiki na zuci wanne ne na biyu? Aiki na sauran gabbai, banda harshe, banda baki, banda harshe, shine a ɗayyibatu salawatu. To ba ayyuka duk na gaba ɗayan gaɓoɓin bawa, banda bakin, banda harshen, banda kuma ita zuci wadda dama ita ba ganin aikinta ake ba, ba gani ake ba. To duk gaba ɗaya tabbatar tun da ya fara yadda aka ce ya zo da sallan nan ya zo da ita, shine ɗayyibatu salawatu, ibadu wa'anda suke an yi su daidai, ma'anar zamawar aiki ɗayyibi an yi shi daidai. Ilaihi yas'adul kalimu ɗayyib wal amalu salihu yarfa'u. Aha, ba wani a ka a cikin ayyukan sallar bawa ya zamo ga yadda aka ce yi, shi kuma ya ce a ga yadda zai yi daban. Kaga ba a sannan ba a samu ɗayi batu, ba a samu koda salatun ɗayi batun ba, balle har ya zamo jam'in a ce ɗayi batu salawatu, wanda ana nema ɗayi batu salawatu ne. To sannan kuma aiki na baki, magana, abin da yake furici shine attahiyatu. Daman sai da aka fara kawo aikin na baki, attahiyatu lillahi, bawa ya tabbatar da cewa duk abin da ya faɗa dai kam a cikin sallan nan tasa dan Allah ne, yanda Allah ya ce ya faɗa ya faɗa, yanda duk yayi aiki da sauran gabobinsa na Allah ne yanda Allah ya ce yayi. Zuciyarsa a wannan halin ta tabbatar tare da Allah take, tana halara Allah ne subhanahu wataala, ba wani abin da ya shagaltar da ita. To idan mutum ya gama wannan sai a ce to ai shikenan, tunda ka kawo wannan matsayin, abin da ya rage ma sai ka gode wa dalilin saninka haka. Ka gode wa dalilin saninka haka. Me waye ta hanyar waye ka san haka? Ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to kai gaisuwa gare shi. Duk ba wanda zai shiga halara Allah daman sai ta kansa. Shikenan sai ba ya ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Shikenan.
السلام عليك أيها
To assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام
To kuma idan mutum ya gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce to ai ita halara ta musulunci ta imani halara ce ta zama lafiya ta kuɓuta. Lalle ne bawa ya tabbatar cewa duk halitta Allah, musamman wanda suke salihai, sun zauna lafiya da shi, bai cuci kowa ba. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi.
Ai ba wanda yake musulmi sai wanda yake dukkan musulmi sun zauna lafiya daga gare shi, bai cuce su da harshensa ba, bai faɗa musu bakar magana ba, bai cuce su da hannunsa ba. Shine hakikanin musulmi. Wanda yake zama zai cuci musulmi da harshensa, zai faɗi magana wadda take cuta ga musulmi, wannan kan hakika ba musulmi ba ne. Ko wanda yake zai cuci musulmi da hannunsa, to wannan hakika kan ba musulmi ba ne. To kafin ka fita daga wannan halarar sai ka yadda za ka zauna lafiya da kai da duk bayan Allah wanda suke musulmi. To sai bawa ya ce ya yadda, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ya ce kuma to a shikenan, amma izini tunda yake abin haka ne ka fara shigar da kanka ma. Ya shigar da kansa da wanda duk suke tare da shi, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. To
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
To daman hanya ɗaya ce kawai ake fara bi a shiga halarar Allah. Wacce ce? Ita ce wannan shaidar. To tunda yake mutum ya saboda ya shiga ne waccan shigar ta farko aka yi masa izinin wannan tsayuwa a halara, to yanzu ma da zai fita kenan daga wannan babba halara sai ya maimaita, shikenan ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Daman da ita aka shiga musuluncin, wanda da sababin shiga musuluncin ne aka samu shiga halarar Ubangiji subhanahu wataala, aka samu damar tsayawa a fadar Allah. Shikenan sai ya zamo da ita ake karasa sallah ma. An zo ƙarshen sallah sai a to sai a maimaita, sai ka maimaita ta tabbatar da abin kenan. To Ta sunna ta 10.
العاشرة. الصلاة على النبي صلى الله عليه
Yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam A tahiyya ta ƙarshe, a tahiyya ta ƙarshe, yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyyar ƙarshe.
وسلم الآخر. وهي اللهم صل على
Ita siffar salatin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid.
وعلى آل وبارك على محمد وعلى آل نعم. 11.
Wato wannan ita ce salati Ibrahimiyya, ita ce ake kiranta salati Ibrahimiyya. Ko da yake wato ba wai sai ita ce kadai take isa a yin salatin a cikin sallah ba. Ko da mutum cewa ya sallallahu ala Muhammadin to ta isa, ya zo da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Shehu Nawawi ya kawo a Askaru. Kuma malamai duka sun gamu akan cewa duk wata siga da ta salati da bawa ya zo da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta isan masa. Tunda abin da ake nema dai wato ya salatin ya nuna girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukakarsa, ya ƙara darajarsa. To a shine babban abin da ake nema. Shi yasa kaga duk a da suka zo na sukan wanda ya ƙi salati ga Annabi lokacin da aka ambace shi, duk malaman hadisi gaba ɗaya, duk malaman hadisi suka kusan ijma'i kan cewa da an ce sallallahu alaihi wasallam ai an fita daga wannan sukan ko, saboda mai cewa aka yi duk wanda ya ji suna na bai salati ba gare ni to a marowaci ne, ko Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza, duk irin wannan. Amma duk malaman sun haɗu tun daga zamanin su Imam Malik har ma waɗanda suke kafin su a haka ɗin cewa in an ce sallallahu alaihi wasallam masalan an kuɓuta, an kuɓuta da wato ashe ya nuna da cewa kenan ya isar kenan, ya isar kenan cewa ba wai sai lalle a wannan siga ce kawai take isarwa ba, a dukkan wata siga wadda take a cikinta akwai salati, akwai ambatan salati, ko an yi salati ga Annabi ko Allah ya salati ga Annabi, to duk ta isar. To
11.
Ta 11.
قول سمع الله لمن حمده.
Shi yasa wato sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam fahimtar su cewa kowace ta isar, tare da cewa da yawa daga cikin su sun ruwaito wannan din daga Annabi, amma kuma aka ruwaito wa'yansu sigogin na salawati daga gare su. Kaga zaka ga sigogi da yawa wanda aka ruwaito daga Sayyidina Ali ko daga Abdullahi bin Mas'ud da sauransu dai daga sahabbai. To me yasa suka faru wa'annan ko Allah ya musu ilhamar wannan sigogin? Saboda cewa kowace siga ta isa, kuma abin da ake nema sigar da kai zaka ga ta fi sawa ka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama manufar salati da salami ga Annabi ai girmama shi. To duk sigar da zaka ga kai ta fi sa ka girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ka zo da ita, ai shine haƙƙinka a wannan matsayi, shine abin da ya fi kamata ma daga gare ka daman a wannan matsayi.
To alhadiyata ashirata, a sunna ta 11 daga sunnonin sallah.
قول سمع الله لمن
Faɗin sami Allahu liman hamidahu ga wanda yake liman da mai sallah shi kadai, amma mamu shi ba cewa sami Allahu liman hamidahu kenan.
للإمام والفرض. 12 و13.
Ta Sunna sallah ta 12 da ta 13.
الرد على الإمام.
Yin raddin sallama bisa liman.
نعم. والرد على من يساره.
Man ala yasari, da kuma yin raddin sallama bisa wanda yake hagun ɗinsa, wanda yake zaune daga hagun ɗinsa, idan wabihi ado koko to in akwai wani a hagu ɗin, in akwai wani a hagun ɗin, in ba kowa a hagun ɗinsa wannan sai dai ya raddi bisa liman, kamar wanda yake shine ƙarshe a sahun, shine ƙarshe hagu da shi ba kowa, to wannan sai dai ya raddi kenan bisa liman. Sallamar fita daga sallah wannan farilla ce, ya rade kuma ga liman wannan sunna ce.
14.
La sunna ta 14.
الجهر بتسليمة التحليل.
Bayyanawa da sallamar fita daga sallah kadai, ita a bayyana da ita sunna ce. Sallamar fita daga sallah a bayyana da ita sunna ce. An faɗa a baya cewa kabbara ta harama, kabbara shiga sallah, a bayyana da ita mustahabbi ne. Sauran kabarbarin sallah ko mutum inda mai sallah shi kadai ne ko wanda yake yi bayan liman, ba limami ba ne, to an fi so a haƙƙinsa ya ɓoye su. Amma sallamar fita daga sallah ko wannan sunna ce a bayyana da ita. To
15.
Sunna ta 12, an hamisa ta shirata ta 15.
الإنصات للإمام.
Yin kawaici, yin shiru ga liman.
فيما يجهر فيه.
Inda liman yake bayyana karatu. Wato idan mutum a inda liman, a masabar Imam Malik Allah da gare shi, inda liman yake bayyana karatu, in ya ƙi saurarensa ya zamo shi ya karanta a sannan, to ya bar sunna kenan. Sai a ce ya bar sunna kenan a masabar Imam Malik, tunda an ce yin kawaicin ga limamin a sunna ne. Wato wannan matsala ce babba wadda yake an samu bambancin fahimta, saɓanin fahimta tsakanin malamai tun daga zamanin sahabban Annabi ruwanullahi alaihim wa ajma'in har zuwa masu bin su, har zuwa malamai na daga baya, kan menene hukuncin mamu wajen yin karatu a cikin sallah. Mu dai a masabar mu da ta Imam Ahmad kusan a nan sun dace cewa shi dai liman inda ya bayyana karatu to sunna ce a haƙƙin mamu ya shiru ya saurare shi, kada ya ce shi zai karatu ko Fatiha ko sura. Wannan shine zancen da ya fi shura a masabar mu, shine ma zancen da ya fi shura a masabar Imam Ahmad. Masabar Abu Hanifa su sun tafi zuwa cewa ma wajibi ne shi mamu ya shiru, saboda a wajensu in mamu ya karatu ya aikata haramun, ya aikata abin da yake haramun. In mamu ya karatu alhali limamin sai yana karatu yana jin sa, ya ce shi ma sai ya yi karatun, a wannan halin ya aikata haramun. Shafi'awa ko sun tafi zuwa cewa to karatun Fatiha kan wajiba ce akan dukkan mai sallah, ko liman ko mamu ko mai sallah shi kadai. Shi yasa su a wajen su fa wajibi ne kan bawa ko da mamu ne ya zo da karatun Fatiha a cikin sallah, ko da mamu ne. In ya zama akwai inda limamin sa zai kawaici har ya karanta Fatiha, to shikenan sai ya bari a nan wajen ya karanta Fatiha. Amma in ya zamo ba inda limamin nasa zai kawaice har sai ya gama karatun Fatiha, to wajibi ne dai ko kaka ya san dai ya zo da karatun Fatiha, domin ita Fatiha wajiba ce akan kowa. Wato a shi yasa a wannan matsalar malamai sun yi littattafai da yawa tun daga zamanin su Buhari. Kaga kafin su Buharin ma an yi wasu littattafan akai, kuma shi kansa Buhari ya yi littafi Alqira'atu Halfal Imam, karatu bayan liman, hukuncin karatu bayan liman, inda yake ya kawo hadisai kusan wajen hadisi mai tanda wajen 60 ya kawo a ciki daban-daban akan matsalar, wasu marfu'ai, wasu a mawqufai. To shi dama a masabarsa dai ta Imami Buhari, masabarsa ta dace da ta Imami Shafi'i a nan. Wato abin da shi Buhari ya tafi kai na cewa Fatiha kan wajiba ce kan dukkan mai sallah, dukkan mai sallah ko mamu ne ba ɗauke masa karatun Fatiha ba. To kuma bayan nan dai aka yi ta littattafai aka yi irin su baya haƙi shi ma ya yi Juzul Qira'ati Alfal Imam, har kuma zuwa yanzu ma an yi littattafai da yawa Akai domin akwai sanda matsalar ma ta zamo ta kusan ta da fitina babba a wa'yansu wurare tsakanin musulmi. To mu dai a masabar mu, wato zancen da yake ya fi shuhura shine cewa yin karatun da ya bayan a kawaici ba ga mamu sunna ne. Idan mamu ya ƙi yin kawaici bayan liman ya zamo ya karatu, to ya bar sunna, ya bar sunna. Illa iyaka sunna kaga ba ta cikin sunnonin can guda takwas da aka lissafa wadda aka ce su ne ƙarfafa, bai cikin ƙarfafan sunnoni. Wato abin da ya jawo saɓanin a dalilai da yake kamar an samu ta'aruri tsakaninsu, tsakanin irin su faƙara umma ta yassara min, da kuma wa za ƙuri alƙur'anu fastami'u lahu wa ansitu, da kuma hadisai daban-daban cewa la salata illa bi ummil qur'ani, man salla salatan lam yaqra fiha bi ummil qur'ani fa hiya khidajun hiya hidajun hiya hidajun, da duk irin wannan hadisa cewa mali unaza'ul qur'ana, me yasa ina karatun qur'ani wani yana karatu a bayana? To duk irin wa'annan hadisan dai daban-daban shine suka kawo wato ya zama aka samu saɓani tsakanin malamai. To
16.
Sunna ta 16.
السترة للإمام
Yin sutura ga liman da mai sallah shi kaɗai.
والفز.
Riƙon sutura ga liman da mai sallah shi kaɗai. Mamu in dai a ba limaminsa yake, to limaminsa shine suturarsa, ba sai ya riƙe sutura ba.
ويأثم المار بين يدي المصلي إذا كان له مندوحة.
Wanda ya huce, mutumin da yake ya huce ta gaban mai sallah, in dai yana da hanyar da zai bi, yana da yalwa, ba lalle sai ya bi ta gaban mai sallan nan ba, to sai ya bi ta gaban mai sallar, to ya yi zunubi, ya yi zunubi.
17.
Shine malamai suke cewa wato taƙiƙin matsalar da shi mai wucewa ta gaban mai sallar da shi mai sallar duk ta ya zamo sun yi zunubi, ta ya zamo duk ba su yi zunubi ba, ta ya zamo ɗaya ne ya zunubi, ɗaya bai zunubi ba. Aha, yanda ya faɗa a can a motasar wa asima maron lahu manduhatun wa musallin ta'arara. Wanda yake mai wucewa ta gaban mai sallah da yake yana da dama, ba lalle sai ya bi ta gaban mai sallar nan ba, amma sai ya bi ta gaban mai sallah, to ya yi zunubi. Haka nan mai sallah da yake ga inda zai sallah ba tare da ya ba da damar a huce ta gabansa ba, amma sai ya zo ya sallah inda yake za a bi ta gabansa, to shi ma ya yi zunubi. To ya zama sun samu haka, to duk sun yi zunubi kenan. Amma da zai zama shi mai sallar ba inda zai sallar sai nan, shi ko mai wucewa ba inda zai wuce sai ta gaban mai sallar, to a wannan halin dukkan su bi ba su yi zunubin ba. In ya zama kuma shi mai sallar ne ba inda zai sallah sai na, amma shi mai wucewa yana da damar ya huce ta wani wajen ba sai ya bi ta gaban mai sallah ba, to a sannan in ya bi ta gaban mai sallar shi ne kawai ya zunubi, mai sallar bai yi zunubi ba. In ya zama shi ko mai sallar yana da damar ya sallah a wani waje inda ba za a bi ta gabansa ba, amma sai ya zo ya sallah inda za a bi ta gabansa, shi ko mai bin ta gabansa ba shi da hanyar da zai bi ya huce sai ta nan, to a wannan halin shi mai sallar ne ya zunubi, shi mai hucewa bai zunubi ba. Shine faqad ya samani wa qad la ya samani wa qad ya samu ahaduhuma wa la ya samu al-aharu. Ta yi su zunubi su duk biyu, ta yi ya zama duk su biyun ba su zunubi ba, ta yi ɗaya ne ya zunubi, ɗayan bai yi zunubi ba. To
17.
A sunna ta 17.
الزائد على ما يسع السلام.
Salama.
سلامة.
Abin da yake ya huce abin da ya yaulaci sallama, abin da yake zaman da yake ya huce wanda za a yi sallama a cikinsa.
من الجلوس الثاني.
Daga zama na biyu, abin da yake ya wuce wanda za a yi sallama a cikinsa na daga zama na biyu, to shi ma sunna ne, zaman da za a karanta tahiya. Wasu suka ce wato wannan magana ta malam akwai ƙarin, tana buƙatar ƙarin bayani. Saboda me? Misali, zaman da mutum zai yi don ya karanta tahiya, tun da karatun tahiya suna ce ƙaƙƙarfa, to wannan suna ce ƙaƙƙarfa ko? Zaman da zai yi don ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda salati ga Annabi sunna ce, to wannan zaman ma sunna ce. To zaman da zai kuma dan ya addu'a fa, tunda an ce ai addu'a bayan an gama tahiya an gama salati ga Annabi mustahabbi ne, an so, to wannan zaman ma mustahabbi ne. Wato kowane zaman yana bin abin da aka yi ake yi a cikin zaman. Zaman da yake a cikinsa an yi sunna ga karfa ya zama sunna ga karfa. Zaman da yake an yi sunna kawai a cikinsa ya zama sunna. Zaman da yake an yi mustahabbi a cikinsa, to hukuncinsa hukuncin mustahabbi.
Amma zaman da yake farilla aka yi a cikinsa, to wannan farilla ne, kamar zaman sallama, zama gwargwadon sallama. To wannan sallamar fita daga sallah, to wannan tunda yake sallamar fita daga sallah farilla ce, to wannan zamanta ma farilla ne, ya zama farilla. To
18.
Na 18, suna ta 18.
الزائد على مقدار الطمأنينة.
Ɗumani nati, abinda yake ya huce gwargwadon ɗumanina, abinda yake ya haura bisa ɗumanina a kowane rukuni daga rukunan sallah, to wato shi ma abin nema ne, sunna ne. To alhamdulillah, bayan ya zo da ɗumanina, ɗumanina wannan ya gabata gare mu cewa farilla ce. To abin da yake ya haura ɗumanina don ƙara tabbatarwa kenan, don ƙara tabbatar da cewa an samu ɗumaninar, to wannan shi sunna ne. Bismillahir rahmanir rahim.
فصل.
To wannan fasali ne.
ومستحبات الصلاة.
Abubban da yake ake son su a cikin sallah, abubban da ake son su a cikin sallah
تزيد على 30 فضيلة.
sun haura mustahabbi 30. Abubba da ake son a zo da su a cikin sallah sun fi guda 30. Shi yasa ba ma sai an tsaya lissafa su ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku ba, saboda yawansu. To na farko a cikin mustahabban sallah, abubuwan da ake so a sallah.
الأولى. نعم، قراءة المأموم مع الإمام في سرية.
Fi sirriyati al-fatihata. To a qira'atul mamumi, mamu yayi karatu tare da liman fi sirriyati, amma a sallar da ake ɓoye karatu. Mu a masabar mu ta Imam Malik, Allah da gare shi, mamu an so ne gare shi karatu tare da liman inda a sallar da ake ɓoye karatu ne. A sallar da ake bayyana karatu ko karahiya ne mamu ya karatu tare da liman. Wanda ya gabata gare mu cewa a masabar Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu, su sun tafi zuwa cewa karanta Fatiha lalle ne a kowace sallah ga kowane mai sallah, ko da mai sallah bayan liman ne, cewa lalle sai ya karanta Fatiha ko da inda liman yake bayyana karatu ne, a masabar Imami Shafi'i. A masabar Abu Hanifa ko su sun tafi zuwa cewa inda liman ya bayyana karatu, ma mu ya karatu kowane iri ne haramun ne a wajensa, haramun ne cewa ya karatu inda yake liman ya bayyana karatu. To mu dai a masabar mu, inda yake an ɓoye karatu, liman ya yi karatu a ɓoye, to ma mu an so ya karatu a bayansa, ya karatu a bayansa sunna ne. To sai ko idan ya zama wato mutum zai yi karatun don fita daga saɓanin malamai, to ko da a masabar tamu, to ko da inda yake liman ya bayyana karatu ne, ya iya zuwa da Fatiha, tunda da abin da zai bayu zuwa cewa a wajen wani malamin a ce sallarsa bata inganta ba, to don ya kiyaye wannan abun, ko da zai bayu zuwa cewa ya zo da abin da yake ba haka aka fi so ba a shi masabarsa, to mu a ka'idar masabar mu haka daidai ne. Inda ya zo da wannan ne don dubo faɗin wanda ya ce sallarsa ta ɓaci in bai zo da shi ba. Kamar a masabar tamu, don mamu ya yi karatu, ya karanta Fatiha a inda liman ya bayyana karatu, don dubo cewa to in fa bai zo fa da karatun Fatiha nan ba, sallarsa ta ɓaci wajen Imami Shafi'i, to don ya zo da shi haka, to ko mu a masabata mu ba karhanci. Amma idan ba haka ya dubo ba, in ya zo da karatun inda liman ya bayyana karatu, to sai a ce ya aikata karahiya, ya aikata abin da ba haka aka fi so ba. To
الثانية.
Kamar sha'anin basmala ne, cewa wato wanda yake ya zo da basmala don fita daga saɓani, tunda wasu sun ce bismillah juz'i ne a ciki, aya ce guda a cikin Fatiha, shi yasa wanda bai zo da ita ba kamar bai zo da Fatiha ba. To wanda yake ya zo da ita dubo wannan, to shikenan ba karhanci ko da a masabata mu, ko da a masabata mu a wannan halin ba karhanci. To
الثانية رفع اليدين.
Mustahabin sallah na biyu shine ɗaga hannaye, ɗaga hannaye yayin haɗuwa a cikin sallah, wato a kabbara harama ya ɗaga hannayensa.
في تكبيرة الإحرام فقط.
A kabbara harama kaɗai yana ɗaga hannayen yayin haɗuwa a cikin kabbarar, wato yana ɗagawa yana yin kabbarar, ba wai ya ɗaga sai an daɗe sannan ya kabbarar ba, ba kuma ya fara kabbarar sannan ya ce zai ɗaga ba, a'a, ya ɗaga wato daidai sanda zai fara kabbara, yana ɗagawar yana fara kabbara. To
هذه بهما منكبيه.
Yana daurantar kafaɗinsa da shi. Wannan ita ce ɗaya daga cikin sufofin da aka karbo a cikin ɗaga hannu a cikin sallah, cewa yana ɗaga su zuwa daidai kafaɗinsa. Akwai ruwaya da cewa yana ɗaga su zuwa daidai kunnuwansa. To duk dai ruwayoyi ne wanda yake sun inganta a hadisi, amma mu a masaba dai wannan zancen da aka kawo a nan shi ya fi shuhura, cewa zai ɗaga hannayen nasa ya dauranci a kafaɗinsa da su daidai kafaɗinsa. Ƙa'imataini, halin kasancewa su amma a tsaye fa, a tsaye fa, wato ya ɗaga su a tsaye, suna a tsaye ba a kwance ba, ba wai haka ba.
وتطويل القراءة في الصبح والظهر.
Illa kuma iyaka wato an yi saɓani, mafi yawan malaman masaba sun ce an fi son ya ɗaga su bisa siffar wato a haka, ya ɗaga su ya zamo bayan su na kallon bayansa. Wasu ko suka ce a ya ɗaga su haka, ya ɗaga su haka, kamar siffar wanda zai jefar da wani abu bayansa, cewa wato kamar ya jefar da wani, ya jefar da duniya ne gaba ɗaya bayansa, ya bai ya jefar da duniya ne gaba ɗaya bayansa. To
وتطويل القراءة في الصبح.
haka nan kuma an so, yana daga mustahabban sallah cewa a tsawaita karatu fi subhi a sallah asuba wa zuhur, a zuhur tana binta.
لكن في الصبح أطول.
Da sai dai tsawaita karatun, wato karatun a sallah asuba ya fi tsawo daga a sallah asuba, daga sallah azuhur. Karatun surar da za a karanta a sallar asuba ya zamo ta fi tsawo fiye da wadda za a karanta a sallar azuhur. Amma duk dai su sallolin guda biyu, da na azuhur da na la'asar, to an so wato ya karanta dogayen sura a cikinsu. Illa iyaka wato malamai sun ce wannan son a haƙƙin mai sallah shi kaɗai ala kulli halin. In ko wanda yake liman ne, to shi wato yana karanta doguwar sallar in ya zamo waɗanda suke tare da shi mamumai ne wanda suke iyakantattu, kuma ya san cewa za suna son haka, suna son karanta doguwar sura. Amma idan ba haka ba, ko wato ba wasu mutane ne ma'ayyanai tare da su ba, tare da shi ba, to wannan ya karanta gajerar sura so da yawa sai ya zama shi ya fi masa fiye da karanta doguwar sura, saboda duban wa'yansu ma ana tsawaitawa, to sai ta koma kamar ba sallah ba a wajensu, saboda ba su iya kiyaye zuciyarsu zamani mai tsawo, abubuwa da yawa suna shagaltar da su a zuciya. Wanda neman kiyaye zuciya a cikin sallar ya fi muhimmanci daga neman tsawaita karatun. Ana neman a kiyaye zuciya a cikin sallah kada ta fada tintintini iri daban-daban. Hakanan kuma ana neman a tsawaita karatu a sallah a zahar da sallah asuba, sallah asuba fiye da sallah azahar ma. To amma neman da ake na a kiyaye zuciyar ya fi neman da ake na tsawaita karatun. In ya zama in an tsaya kula da ɗaya ɗayan zai kubce, to gara a kula da kiyaye zuciyar, a bar tsawaita karatun, a karanta gajeruwar sura domin a samu dai sallar ta afku a cikin hururi, ta afku a cikin hururi. Haka nan kuma a halin wannan wato halin zaman gida, amma a halin tafiya to wannan fa sai a dubi matsayin tafiyar. Idan tafiyar doguwa ce, gashi kuma inda suka tsaya ba dadewa za su yi ba, to a sannan karahiya ne ko da sallar asuba ce ko sallar azhar ya ce zai tsaya karanta doguwar sura, domin kan wani abu ya masa fawati, tunda tafiya tana da larurori. Ta yi inda suka fuskanta waje ne da suke buƙata su kai kafin rana ta faɗi, to kada garin tsayawa karanta doguwar sura ya jawo kansa abin da zai iya sabauta halakarsa ko tafiyar dukiyarsa. Allah ku ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku yadda ku aikata abin da zai jawo wa kawunan ku halaka. An umarci kowane bawa ya kiyaye kansa. To haka nan kuma ko da a halin zaman gida ne, idan wakaci ya zamo ya yi kunci, to shi ma a sannan bawa ya tsaya karanta doguwar sura haramun ne. In ya zamo har za ta yi wato wakacin ya kubce kafin ya gama sallah, to wajibi ne a sannan ya bar karanta doguwar sura, ya karanta gajeriyar sura don ya afkar da sallar a cikin wakacinta. Afkar da sallah, yin sallah a cikin wakacinta wajibi ne.
In dai da dama. Karanta doguwar sura kuwa mustahabbi ne a wa'annan sallolin da aka faɗa. To ba a barin abin da yake wajibi don neman tabbatar da abin da yake mustahabbi. Ba za a ce a bar abin da yake wajibi ba don ƙoƙarin a ga an yi abin da an so a yi shi ne kawai, in ba a yi shi ba ba komai.
وتقصيرها في العصر والمغرب.
Haka nan kuma an so taƙaita karatu a karanta gajerun sura a cikin sallar la'asar, sannan bayan ta kuma a sallar magarba. Wato ita sallar la'asar ita aka fi son a taƙaita karatu a cikinta. To sannan kuma magarba.
وتوسطها في العشاء.
A karanta matsakaiciyar sura kuma a sallar isha. Wato dogayen sura mu a masaba zancen da ya fi shuhura shine wato duk karatun nan da ake magana a cikin mufassal ne. To shi mufassalu ɗin nan a masaba zancen da ya fi shuhura ya fara ne daga suratul hujurati zuwa nasi har zuwa ƙarshen ƙur'ani, cewa ya fara daga suratul hujurati ne. Ko da yake akwai zance a cikin masaba da cewa ya fara daga surar da take bin hujuratin, ita ce suratul Qaf, ya fara daga suratul Qaf zuwa nasi. To dogwayen mufassal su ne surorin da suke daga farkon, wato daga hujuratin ko kuma daga Qaf zuwa ƙarshen nazi'ati, zuwa ƙarshen nazi'ati, zuwa nazi'ati. To duk waɗannan dogwaye ne, dogwayen surori ne a cikin mufassal. Wato daga nan aka so kenan, daga nan aka fi so ya zaɓa ya karanta a sallar asuba ko a sallar azuhur, ya zaɓi sura biyu daga hujurati ko daga ƙaf zuwa nazi'ati. Gajerun matsakaitan kuwa zancen da yake ya fi shuhura fa daga abasa zuwa waruha su ne matsakaitan, wato zuwa wallaili ƙarshe, zuwa wallaili. To wannan su ne matsakaitan daga abasa zuwa wallaili. Gajerun kuma daga waruha har zuwa ƙarshen ƙur'ani, har zuwa nasi. To duk wa'annan su ne gajerun, su aka fi so ya zaɓi guda biyu ya karanta a sallar magarba ko a sallar la'asar. Can kuma daga abasa ɗin zuwa wallaili ya zaɓa ya karanta, ya zaɓi sura biyu ya karanta a sallar isha. To inda aka ce an so ya tsakaita karatu. To
وتقصير الركعة الثانية عن الأولى.
an so ya takaita raka'a ta biyu daga raka'a farko, ya zamo raka'a ta biyu bata kai tsawon raka'a farko ba. Haka ma kuma aka so cewa surar da zai karanta a raka'a ta biyu ya zamo tana bin surar da yake ya karanta a raka'a, wato tana ƙasa da surar da yake ya karanta a raka'a ta farko. Domin wani lokacin sai ta yiwu ya zamo ya samu wannan mustahabbin amma kuma ya iya tozartar da ɗaya mustahabbin. Akan samu wata surar daga sama-sama amma kuma tsawonta bai kai wata da take ƙasanta kaɗan ba. Kaga misalan inna anzalnahu, kaga ita ce kafin lam yakun ko, amma lam yakun ta fi ta tsawo ko, lam yakun allazina kafaru kaga ta fi ta tsawo. To a kar ya ce zai karanta inna anzalnahu a raka'a farko, ya ce zai karanta lam yakun a raka'a ta biyu. In yayi haka ya samu mustahabbi ɗaya dangane da cewa an so surar ta zamo ita ce kafin, to amma kuma ya tozarta ɗaya mustahabin dangane da cewa an so kuma raka'a ta biyun tafi gajarta, tafi gajarta daga raka'a farkon. To wato mustahabbai biyu ne kenan a wajen, mustahabbai biyu ne a wajen. Ita kanta surar ta zamo ta fi gajarta daga wadda ya karanta a raka'a farko, kuma ta zamo ƙasa take da ita a tsarin ƙur'ani, ba sama take da ita ba. To
وتقصير الجلوس الأول عن الثاني.
shi yasa wato da zai karanta lam yakun a raka'a farko, ya karanta inna anzalna a raka'a ta biyu, shi ma dai ya samu mustahabi ɗaya amma ya tozarta mustahabi ɗaya. Surar da ya karanta a raka'a farko ta fi tsawo haƙiƙa daga wadda ya karanta a raka'a ta biyu, to amma kuma sama take da ita, cewa aka yi an so ya karanta wadda take ƙasa da ita ba wadda take sama da ita ba. To
وتقصير الجلوس الأول عن الثاني.
haka nan kuma an so zama na farko ya zamo ya fi gajarta daga zama na biyu, zaman farko ya zamo ya fi gajarta, kada ya tsawaita shi yadda zai kai kan kamar tsawon na biyu, tunda na biyu an fada masa ya salati ga annabi, ya yi addu'a, Amma an rawaito addu'o'i da yawa cewa ma bai kamata ma mutum ya sallah ya sallama ba alhali bai nemi tsari da Allah daga abu huɗu ba: min sharril mahaya wal mamati wa min fitnatil masih dajjali wa min azabi jahannam wa min su'il masiri. Cewa lalle nemi tsari da Allah daga gare su. Duk wannan abu ne wanda yake an shar'anta a zama na biyu, shi yasa wato kenan kaga zai fi tsawo daga zaman farko, wanda mu asali a wajenmu a masaba zaman farko zarar gama tahiya, ba a ƙara komai a kan tahiya a zama na farko. A zama na biyu ne aka ce a salati ga annabi. To amma wasu sun ce a zaman ma na farko a salati ga annabi shi ma an so a salati ga annabi bayan gama tahiya ta farko kafin a tashi raka'a ta uku. To
وقول ربنا ولك الحمد للمأموم.
Hakanan kuma an so faɗin rabbana wa lakal hamdu ga wanda yake mamu wal fazzi da kuma mai sallah shi kadai.
عند قول الإمام.
Sanda liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, to shi mamu zai ce rabbana wa lakal hamdu. Mamu sai ya ce rabbana wa lakal hamdu. Wato shi liman kenan, zancen da ya fi shura a masabar Imam Malik, shi liman ya takaita kan sami Allahu liman hamidahu, kamar yadda shi mamu ya ce rabbana wa lakal hamdu. To amma akwai kauli da cewa shi kansa liman ya samu ya hada, an su ma gare shi ya hada guda biyun, ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu. Ko
وللفز بعد ما يقولها.
Haka nan kuma an so mai sallah shi kadai ya ce rabbana wa lakal hamdu bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu, bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu ya ce rabbana wa lakal hamdu.
والتسبيح في الركوع والسجود.
Haka nan kuma an so yin tasbihi a cikin ruku'u, haka nan an so yin tasbihi a cikin sujjada.
وتأمين سرا.
Haka nan kuma an so faɗin, wato mu a masaba mu da mafi yawan malamai, amma kamar a masabar Imam Ahmad ma yin tasbihin a sujjada ko a ruku'u wajibi ne, wajibi ne so a wajensu. Shi yasa ko da yake bai kai ƙarfin farilla ba, tunda a wajensu akwai bambanci tsakanin wajibi da farilla a babin sallah. To amma wato sun ɗauke shi wajibi cewa abu ne ƙarƙarfa, amma mafi yawan malamai sun tafi zuwa cewa a tasbihin nan ko dai mustahabbi ne ko sunna ce, bai kai wajibi ba, bai kai wajibi ba. To
والتأمين سرا.
Haka nan kuma abin da yake an so a cikin sallah faɗin amin amma a ɓoye.
وهو قول آمين.
Shine faɗin amin.
نعم، بعد الفراغ من الفاتحة.
Bayan gamawa daga Fatiha. Wato shi amin, wasu sun ce, mafi yawan malamai sun tafi zuwa cewa ma'anar amin cewa Allah ka amsa addu'anmu, yadda Shehu Nazifi yake cewa amina ma'ana hustajib du'a'i fa khatim bi du'a bilam tira'i. Amina, faɗin amin da ake faɗa bayan addu'a ko bayan an karanta Fatiha, ma'anahu ma'anarsa istajib du'a'i, ya Ubangiji ka amsa addu'ata. Duk addu'ar da bawa zai zo da ita ba irin wadda yake ta zo a Fatiha. Addu'a da yake an kawo ta a Fatiha ta fi kowace addu'a girma ga a haƙƙin bawa.